أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai taken suna Mu Koma Gona, wanda tashar ku Alwilaya TV take ɗaukar nauyin kawo maku tare da babban baƙonmu Malam Muhammad Sani. Muna fatan masu kallonmu masu girma za a kasance da mu kamar kullum domin jin ci gaban wannan shiri naku mai albarka. Idan masu kallonmu masu girma suna bibiya kuma ba a manta ba, bahasi da bayani a cikin dai ita wannan muƙaddima ɗin, ko in ce gabatarwa, ya kawo mu akan wato magana kan nau'o'in kayayyakin da ake noman gargajiya da su da kuma noma na zamani. Muna fata insha Allahu ta'ala za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku. A karmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gafarta malam, muna muku barka da zuwa a wannan mahalli naku mai albarka.
Malam, barkamu da warhaka.
Na'am, kamar yadda muke ma masu kallon mu masu girma ishara da nuni cewa wato bahasi da bincike ya kawo mu inda kuka yi mana bayani wato akan nau'o'i na kayayyakin noma na gargajiya da kuma na zamani. Na san a wancan lokaci kun fara magana akan kayayyakin noma na kuma ce a zaman da ya gabata na gargajiya, sai zamana cewa lokaci ya yi mana hali ne. To ban san ko su malam za su wato ainihin ɗora ne a nan ba kamun mu je tambaya ta gaba insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
To, masu kallonmu masu girma, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri da muke bijiro da ko kuma muke tattaunawa a cikin abin da ya shafi harkar noma a dunkule, wanda muka ce muna yin bayani ne wanda mai sha'awar yin noma ko wanda yake noma zai kasance tare da tashar Alwilaya domin ƙara fa'idantuwa daga cikin irin abubuwan da suke yi na ci gaban rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Mun faɗa cewa shi aikin abin da ya shafi addini ayyuka biyu ne, abin da ya shafi ruhin ɗan adam da kuma abin da ya shafi gangar jikinsa.
Gangar jiki. Na'am.
Wanda wannan ɗin za mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala bai ƙyale mu haka nan ba, da ya aiko annabawa ya nuna mana, ko in ce su nuna mana yadda za mu iya takassubi, neman abin da za mu ci, za mu yi sutura da sauransu haka.
Na'am.
To wanda Allah ta'ala da ya saka musu da alkhairi, ko mu ce Allah ta'ala ya taimake mu ya ba mu tawfiki a ciki.
Ya Allah.
Manufar wannan abin da ake yi shine ya zamanto an ƙara wa sa mana karsashi na son shi dogaro da kai ta ɓangaren noma. Akwai ɓangarori da dama, amma wannan ɓangaren na noma wanda ake so ya zamanto mun ƙara fito da abubuwa fili, tare da cewa kamar yadda muka faɗa a zamanmukan da suka wuce cewa shi wannan bahasi da ake bai wadaci mai kallo ba.
Na'am.
Abin da yake akwai shine kawai ana yi ne domin ya motsa shi ya kuma nuna mishi wa'insu hanyoyi. Amma yana da kyau ya zamanto idan mutum na so zai noma, bayan ya ji abin da muka faɗa, to ya samu malamin gona na kusa da shi domin ya zamanto ya ƙara mishi bayani. Me yasa muka faɗa haka? Saboda gurin da yake zai iya yiwuwa da bambanci da ma'ana guraren da muke da su a ƙasashenmu akwai bambanci na guri zuwa guri a abin da ya shafi noma.
Na'am.
Saboda haka yana da kyau ya zamanto an shawarci ma'abota sanin noma a wannan gurin.
Fanni. Na'am.
To zai zamanto sun ba da ƙarin haske fiye da abin da watakila za mu faɗa nan. Kasancewar dama mun ce abubuwanmu ba za mu yi shi ba ne bai zamanto tafsilan gaba ɗaya wadatar da kowa. Za mu yi shi ne kusan a dunkule, sai dai ya zamanto an buɗe mutum hanya ne ta yadda zai zama ya ƙara sha'awar abin kuma ya kuma zuwa ga shi. Kamar yadda Malam Shamsuddin ko faɗa, wancan karan mun yi bayani akan abin da ya shafi kayayyaki na aikin noman gargajiya. Mun faɗi sunayen wa'yansu kuma ya zamanto ba mu nuna hotunansu ba. Me yasa muke da buƙatar mu nuna hotunansu? Saboda ya zamanto Masu kallo, musamman 'yan birni, yauwa, to kada su riƙa tsammanin cewa wannan abin shine kaza, wannan shine kaza.
Na'am.
Duk da cewa ba dukansu za mu kawo ba, amma zai zama mun kawo wasu daga cikinsu wanda zai zama to a matsayin misali, wanda in muka zo gaba kuma lokacin da za a yi aiki da abun, shi ma insha Allahul azim za mu nuna shi, kuma watakila inda dama mu nuna yadda ake aiki da shi, kada ya zama to mutum baƙo.
Mm. A matsayin misali. Mm. Na'am.
Kamar abin da muka faɗa a wancan lokaci ɗin, mun ce akwai misali garma a cikin kayayyakin da ake buƙata, misali a aikin gargajiya. Garman shanu kenan na gona.
Mm.
Akwai abubuwan da ake ana amfani da shanu, ana amfani da raƙuma a wasu guraren, wasu ma suna sa jakuna ne suna yi musu huɗa. To amma dai mun kawo garman shanu a nan a matsayin misali. Ina ganin insha Allah za a haska mana wannan ya zamanto mai kallo ya ga wannan shi ake kira garman shanu.
Na'am.
Wanda ita wannan garma ɗin in muka duba za mu ga shine wanda ake ɗaura wa shanu su ja kunya lokacin da za a yi shuka da suka shafi irin su masara ko dawa, gero, maiwa da sauran ayyukan da ake hatta lokacin rani a waƴansu guraren ana amfani da irin wannan garma ɗin domin ya zamanto an ja kunya.
Wajen huɗa kenan. Mm.
Yauwa, an yi huɗa an ja kunya.
Mm.
Ai kamar yadda na faɗa, wani lokacin zai zamanto jan kunya ɗin an yi ne domin a shuka masara, an ja kunyoyi da yawa kenan.
Mm.
Wani lokacin kuma za a zo kamar noma na rani, in aka yi haro to kuma sai a sa ita wannan garma ɗin sai a tashi kunya kai haka da sauransu, gwargwadon dai abin da ake buƙata.
Na'am. Buƙata. Mm.
Ehen, sannan muka sake dubawa irin daga cikin abin da muka faɗa akwai irin su wannan abin da ake adda wanda ake zuwa ana yin sassabe da shi a gona kafin a yi shuka kenan.
Mm. Na'am. Na'am.
Ana sa masassabi ko kuma a sa ita adda a riƙa sare ɗan lanhuna na gona wanda suke cikin gona kafin a zuba taki ko wani abu makamancin wannan.
Na'am.
Ehen, sannan wannan kuma shine abin da ake kira cultivator wanda muka faɗa. Shi kuma bayan an yi huɗa ɗin, an yi shuka ta fito, ciyawa ta fara fitowa, za a yi noma, to sai a zo a sa shi wannan abin shi ma a ɗaura wa shanu ko dai abin da yake aiki ɗin, sai zamanto an yi amfani da shi wajen karce ita wannan kunya ɗin, an sauke shi, sai ya zamanto an zo an gyara.
Na'am. Na'am.
Waƴansu daga baya bayan sun yi amfani da wannan sai a zo ita kuma idan misali dawa ce sai a zo a cire ta, a rage a yi mata rage.
Na'am.
Maimakon an zuba ta da yawa ta fito kamar guda 10 ko 10, sai a zo a rage ta zama kamar uku uku ko huɗu huɗu haka, gwargwadon ƙwarin guri da kuma buƙatar mai son shuka, wanda in an bar shi da yawa ɗin to zai zamanto ba za yauwa ba zai ba da wannan ba.
A rarrage ta. Na'am. Bai yi ƙwarin da ya dace da kyautatuwa ba.
Yauwa.
Mm.
Sannan ka ga wannan misali, Malam Shamsuddin, shine misali shanun huɗa, inda ake yin huɗa da shanu.
Mm.
Za a ɗaura wa ita saniya wancan garma ɗin da muka fara nunawa, sai ya zamanto ana jan kunya a cikin gona sannan a zo a yi shuka daga baya kenan.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan. Sannan shi ma wannan bawan, ma'ana raƙumi, sau da yawa a waƴansu guraren ana amfani da su wajen yin aikin gona.
Na'am.
Kuma insha Allahul azim za mu nuna shi nan gaba mu ga yadda ake yin huɗa da shi ko ta farko ko kuma ban ƙasa wanda ya samu.
Mm. Na'am.
Sannan ga shi ma wannan ba abin jefarwa ba ne a cikin aikin gona.
Mm.
Wannan dabba ɗin jaki kenan ko, ana kai taki da shi gona, ana zuwa a hau a je gona, ana ɗauko amfanin gona a kan shi a sa mishi mangala, yauwa, da dai sauran aikace-aikace.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka duk su ma suna cikin kayayyakin da za mu ci na amfanin gona.
Na gargajiya.
Sannan yauwa, sannan kuma ga sarki nan wanda muke cewa igiya, igiyan kaba kenan.
Mm. Mm.
Wadda lokacin da za a zo a yi misali girbe amfanin gona kamar irin su dawa ko su gero, za a yi amfani da wannan ne wajen ɗaurewa a kai shi gida a je a ajiye.
Na'am. Na'am.
Waƴansu za ka ga suna yin shi a dami-dami, ban san ba abin da kuke kiran shi, Malam Shamsuddin.
Na'am, zahiri mu wannan kaman tsawo kenan zahiri.
Yauwa. Yauwa, ehen, to ai amma ka ga waƴansu kuma ai suna amfani da irin wannan ita zallan kaba ɗin ma kenan, sai a jiƙa ta kawai a riƙa ɗaurewa ana ɗaura amfanin gona da shi lokacin da kaka ta yi.
Na'am. Na'am. Na'am, to ita wannan ita muke amfani da ita sai ya zan an yi tsawo kenan wanda za a ɗauro shi abun gona ɗin.
Yauwa, ehen, yauwa. To sannan kuma su shanu ɗin har ila yau, Malam Shamsuddin, ka ga za ka iya ganin misali ana akwai amalanke da ake yi domin ɗaukar taki a kai gona ko ɗauko amfanin gona a kai gona, ko kuma wani lokacin ma har ayyuka na cikin gari za a gani misali, duba ga misali Suna iya ɗaukar ƙasa ko yashi ko wani abu makamancin wannan.
Lalle. Mm. Na'am. Mm.
Amma mu abin da muka ɗauka kawai muna so mu magana ne akan abin da ya shafi amfanin gona.
Na'am.
Kaga yanzu misali wannan sun an aikin gona ne, an je an gama an girbe rake, amma ga rake na an ɗora ta akan amalanke, wataƙila ba a buƙatar mota ko kuma mota ba ta shiga gurin ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To kaga ba ruwanka da sayan diesel na mota ko ka biya mai mota ko ku alkawari bai cika ba. Idan kana da amalanke za ka iya amfani da shi kawai ya zamanto ka zo ka ɗauko abin gonarka ba tare da ka yi wannan ba, ba tare da ka sha wahala ba.
Ɗauko abin gonanka. Na'am. Mm.
To sannan akan abubuwan da suka shafi su kuma kayayyaki na zamani, mun kawo taraktoci kala-kala.
Mm.
Mun kawo irin su Fodu, irin su Mahindra, irin su New Holland, Massey Ferguson, mun kawo Pet Steer, mun kawo Belarus irin na baya David Brown da dai sauran irin su haka.
Masi.
To nan ma yana da kyau mu nuna wannan misali irin tantan da muke da su ko kuma ake da su a irin Jamhuriyar Musulunci na Iran, wanda su suke haɗa kayayyakin su.
Mm. Mm.
Kaga su ma kamar yadda na faɗa dama mu ma a ƙasar mu an samu lokacin da aka riƙa haɗa wannan kamar a Pet, gidan Pet da ke Kano ko Stiya da ke Bauchi.
Mm.
To su ma nan suna da irin waɗannan, misali ne kawai aka kawo. Akwai guraren da ake haɗa irin kayayyakin noma da dama a irin wannan gurare ɗin kamar yadda aka yi a ƙasar mu, ko da ke na ƙasar mu yanzu babu.
Mm. Na'am. Mm.
To amma su har yanzu suna yi kuma motoci ne masu kwari. Kaga su da shakalin su, in ka ɗauko irin su India, su Pakistan, duk suna da irin waɗannan abubuwa ɗin, wanda yana da kyau mu fahimci cewa shi noma wani abu ne wanda ake bunƙasa shi kusan in ce a ko'ina.
Mm. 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 Mm.
Sannan muka ɗauki wannan, kaga shi kuma wani nau'i ne na kayan aikin tantan wanda ba mu nuna a wancan lokacin ba, wanda shi shuka yake yi, ana kiran shi planter.
Na'am. Mm.
Za a zuba iri a ɗaura a jikin mota, a ja ita kuma ta riƙa a saita shi akan kunyakai kawai ta riƙa yin shuka.
Na'am.
Tana zubawa akwai abin yawa, akwai kuma abin da ke binne shi, akwai abin da ke binne shi.
Tana kuma rufewa da kanta. Mm. Na'am.
Za mu zo nan aka ga wannan shi ma abin da ya shafi irin wancan planter ɗin ne na baya wanda muka yi bayani akan shi.
Mm.
Shi ma ana shuka da shi ne a gurin da aka gyara, aka yi haro, aka gyara shi misali domin ya zamanto an yi shuka kenan.
Na'am.
Sannan a cikin kayayyakin amfani na ko kuma ce abubuwan da ake amfani da shi na zamani, akwai irin su wannan sprayer, ita ma za mu zo da bayanin ta nan gaba da yadda ake amfani da ita daidai misali, wanda za a zuba magani a ciki a yi feshi na hana ciyawa ne ko kuma ƙwari haka da sauransu.
Na'am.
To wannan wadda ake yin ta manual kenan, da hannu zai zamanto ana amfani da ita a zuba mata ruwa da maganin, ya zamanto da hannu an goya ta a baya ana yawwa.
Goya ta a baya.
To kuma akwai wanda ba wannan ɗin ba misali, akwai wanda na sani cewa a baya ana sa musu batiri ne ma na torchlight.
Mm. Mm.
Za a zuba batirin torchlight ya zamanto suna aiki.
Na'am.
Misali yanzu kamar wannan, kaga wannan ita electric ce, za a sa mata a cajin ta, wannan cajin ta ake yi.
Mm.
In aka yi caji aka zuba ba sai ka motsa hannunka ba.
Na'am.
To amma akwai wanda shi kuma za ka samu cewa batira ake sa guda huɗu ko biyar da doguwan sanda a hannu, shi ma ana amfani da shi.
Na'am. Haka.
Sannan har ila bayan wannan za ka ga akwai misali mu ɗauki wannan haka, tarakta ce take feshin magani a cikin gona, ba dole ba sai an yi da hannu saboda ci gaban da aka yi za ka ga cewa ana iya amfani da tarakta ban da hannu ɗin ma wajen shi feshin magani a cikin gonaki.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kuma hanya ce wadda take mai sauƙi sosai, wadda take rage ko kuma take sawa a kammala aiki cikin sauƙi da lokaci.
Sauƙi kuma cikin sauri.
To wannan Malam Shamsuddin shine abin da za mu ɗan tsakuro abin da muka gabata a wancan sati ɗin.
Na'am. Na'am.
To insha Allah kuma yanzu za mu ɗora da bayani a kai abin da ya shafi tambayan da kuka zo mana da shi insha Allah.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah, kamin mu je ga wato ainihin tambaya ta gaba.
Na'am.
Shi wannan shiri muna yi ne saboda al'umma.
Na'am.
Wato muna yi ne saboda su al'umma musu amfana kuma ya zamana cewa amfanin da ake faɗi ya kai gare su.
Na'am.
To a cikin waɗannan abubuwan da kuka kawo, kama daga shanu na noma, kama daga ita wannan galma da sawa'un dai na zamani da kuma na gargajiya.
Na'am. Na gargajiya. Na'am.
To akramakallah, kamar yadda muka riga muka sani a yanzu musamman a yankunanmu akwai yanayi na rashi ga al'umma.
Na'am. Na'am.
Wane irin kira ne za ku yi ma waɗanda suke, wato muna iya cewa dai mahukunta a taƙaice, dangane da taimakon da ya kamata su yi, duk da na san a baya mun ɗan tattaɓa wasu abubuwa masu kama da haka, to amma dai tunda muna ƙoƙari ne mu ga cewa ita al'umman wato albarkar da kuma amfanin ya kai wurinta.
Na'am. Na'am.
Wane irin kira za ku yi ma mahukunta da waɗanda suke da alhaki Na taimaka ma talaka dangane da samun musu da waɗanga kayayyaki ɗin, domin ya zamana cewa an bunƙasar da al'amarin noma, ƙasanmu ta ci gaba, kuma al'ummanmu sun samu abincin ci, kuma an rage zaman banza a cikin gari, an kuma samu aikin yi. Afuwan, gafarta malam.
To, a kan wannan ita abin da kuka buƙata lallai abu ne wanda yake muhimmi. A baya mun yi magana akan shi. Ƙari akan abin da muka faɗa a baya shine, na farko dai shine dole ne su hukumomi ya zamanto sun ba wa shi al'amuran noma ɗin muhimmanci. Kamar yadda za mu ga waɗansu ƙasashe ɗin da suke na duniya suna ba wa noma muhimmanci sosai. Wanda a farkon ban manta ba mun faɗi cewa idan ya zamanto al'umma ba su samu abinci ba, to sauran abubuwa za su zama akwai matsala. Misali, tsaro zai zama akwai matsala, sannan hatta ilimi zai samu matsala, lafiya ma za ta samu matsala. Don haka abinci na daga cikin abin da ya kamata al'umma ya zamanto sun same shi. Ƙasashen da suka ci gaba, kamar yadda muka yi bayani, sun ci gaba ne ta yanda misali harkar abin da ya shafi abinci ba matsalar su ba ne yanzu. Sai ya zamanto tun da sun riga sun gama shiri akan wannan harkan, to yanzu waɗansu abubuwan suka sa gaba. Amma matuƙar ya zamanto babu abinci a cikin al'umma, to dukkan sauran abubuwa za a samu naƙasu. Ɗan makaranta in bai ci abinci ba ko iyayen shi ba su da kuɗin da za su ciyar da shi, yaushe ake magana ya karatu? Sannan idan ya zamanto babu abinci a hannun mutane, wanda ma ba ɗan ta'adda ba zai zama ɗan ta'adda. Akwai abubuwa da haka. Sannan na biyu kuma, su gwamnati kamar yadda suke faɗa ko hukumomi kamar yadda suke faɗa suna taimakawa akan harkar noma, to akwai wani abu da muka faɗa a wancan lokacin, zan ƙara maimaita shi. So da yawa sukan ce sun ware kuɗi na taimako ga manoma ko taimakawa ko kuma bashi. To amma a hakikanin gaskiya za mu iya cewa kashi 70 cikin 100 na abin da ake bayarwa baya kaiwa hannun manoma. Abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ba duk shekara ba ya zamanto ana ware wani kuɗi ana cewa wannan na bashi ne ga manoma ko kuma taimakon manoma. A'a, ya zamanto an samar da hanyoyin da wannan taimakon zai je zuwa ga su manoma ɗin na gaskiya, yawa manoma na gaskiya.
Waɗanda aka yi saboda shi, wato manoma.
Saboda akwai manoman da kawai akan takarda ne sunan su yake bayyana. Wa'in suna can a ƙauye suna hidimomin su, suna ƙoƙarin su samar da abincin da za su ci. To sai ya zamanto kuma an yi amfani da irin sana'o'insu, ma'ana noman da suka dogara da shi, kawai an rubuta sunaye an ba gwamnati sadda za ta taimako ko za ta ba da bashi, wanda bai san harkar noma ba gaba ɗaya sai ya zamanto shine zai amfana da wannan abun. To ga wannan kuskure ne. To su gwamnati alhakinsu ne, ko in ce hukumomi alhakinsu ne su tabbatar cewa in dai suna so wannan abin ya bunƙasa kuma su rage irin waɗannan matsalolin na rashin ilimi ko ta'addanci ko zaman banza ko hijirar mutane daga ƙauyuka zuwa cikin gari, ya zamanto an zo an taru kuma babu aikin yi sai faɗace-faɗace da sace-sace da sauransu. To lallai ya zamanto sun tabbatar da cewa yanzu abin da suka bayar ya kai hannun manomi. Ba abu da yawa suke buƙata ba, dama sun saba da aikinsu na wahala. To da sun samu ɗan taimako za ka ga sun ƙara bunƙasa wannan abun. Sannan kuma na uku, su kansu manoma ɗin, abin da ya kamace su shine ya zamanto suna yin abu ne a cikin a ƙungiyance. Idan kana yin abu kai kaɗai, to zai zama kullum kai kaɗai baka da wani motsi. Amma idan kuna yin abu a ƙungiyance, mutum goma goma ne, mutum ashirin ashirin ne, to zai iya yiwuwa idan ya zamanto ko da gwamnati ba ta taimaka muku ba, za ku iya yin adashi a tsakaninku. Bari mu sayi abu kaza lokaci kaza, bayan lokaci kaza wane za a siya, bayan lokaci kaza wane za a siya, bayan lokaci kaza. Wannan hanyar zai taimaka wajen su kansu manoma ya zamanto sun dogara da kansu. Ko da hukumomi ba su taimaka musu ba, to su za su iya taimaka kansu wajen kula da kawukansu da kuma saya wa kansu kayayyakin aiki.
Na'am, ko da kuwa la'alla ta hanyar a lokacin da abun aikin ne ya kai kila a ce kowa ya ba da buhu kaza.
Na'am.
Misali, sai zama na cewa an sai da waɗannan buhuwa ɗin, kila a lokacin taki yana sauƙi.
Na'am.
To sai zama na cewa an sai wannan taki ɗin an aje, ta yanda idan shekara ta dawo la aƙalla an rage wata hanya a cikin ɗawainiyoyi na noma ɗin.
Za ma su iya za ma su iya haɗuwa mutum 10 suka haɗu misali yanzu, za su iya cewa yanzu bari mu je mu samar da gona tamu ta kanmu, wannan ta ƙungiya ce. In aiki ya zo sai su yi contribution, ma'ana su haɗa kuɗi su je su yi abin da ake kira haro ko cultivator, sannan su haɗa kuɗi su yi huɗa, su haɗa kuɗi su yi abubuwa da su yi shi a haɗe. To wannan kuɗin ya zamanto kuɗi ne wanda aka ajiye kawai domin bunƙasar da abin da shafi al'amuransu. Wataƙila in kaka ta yi, kaga tunda ba na mutum ɗaya ba ne, ba za a sayar da shi cikin arha ba. Za a bari sai lokacin da bazara ta yi ko amfanin ya zamanto ya yi daraja, to in aka sayar sai ya zamanto ko dai a bunƙasa noman, aƙalla a ɗauki shekara 4 ko 5, to sai ga mutane sun mallaki abubuwa, ko shanun noma ne ko taraktocin noma ne ko dai abubuwa da ya. Sannan kuma in suka nemi wani abu a hannun gwamnati ko kamfaninnika.
To da gudu in dai zamanto suna da wannan haɗin kan, sun samar da wannan ƙungiyar tasu, kuma suna da haɗin kai, suna wa'insu ayyuka.
Mm.
Aka same su suna wannan ayyuka ɗin, to zai zamanto an ji daɗin taimaka musu.
Na'am.
Kuma sannan ba zai yiwu ba cikin sauƙi mutum ɗaya ya watsar da wannan abun, ya lalata wannan abun.
Mm.
Wannan kenan, Malam Shamsuddin.
Na'am, akramakallah, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka, kuma muna fatan cewa wato waɗanda suke da alhaki na jin koken al'umma, wato waɗanda suke riƙe da madafin iko, za su yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun samar ma da manomanmu masu albarka yanayi wanda za su yi noma, ya zamana cewa sun wato amintar da al'umma daga yunwa, kuma an kuɓuta daga nau'i na barace-baracen da ake yi da abin da ya kama da wannan. Muna godiya sosai a karmakalla.
Na'am.
A karmakallahu, sai sabuwar tambayar mu a yau dangane da dai shi wannan bahasi naku da kuke gabatarwa, shine cewa shi wannan noma ɗin da ake a karmakallahu, nau'o'in noma kashi nawa ne?
Na'am.
Afuwan a karmakalla.
To idan mun kalli noma a zamanance da kuma gargajiyance a haɗe, za mu ce noma yana da nau'o'i kamar guda uku ko huɗu.
Mm. Na'am.
Akwai noma da ake na damina.
Mm.
Kaga wannan nau'in noma ne na damina kawai zalla, lokacin damina ake yin shi.
Mm. Wato lokacin saukar ruwan sama.
Yawa lokacin da ruwan sama ya sauka, lokacin mutane za su je su yi shuka a gonakinsu, kuma yana ƙarewa ne lokacin da ruwan sama ya ƙare, ko kuma bayan ruwan sama ya ƙare kaɗan, domin ruwan sama ya ƙare wani amfanin zai zamanto bai ƙarasa ba, irin su dawa, irin su maiwa da sauransu.
Mm. Na'am. Mm. Kaman dawa. Mm.
Sai ɗan bayan damuna kaɗan kuma sai a je a yi abin da ake cewa harvesting, ko in ce sai a je a girbe su.
A girbe. Mm.
Na'am, girbi ɗin wannan kalma ce muna alakantawa girbi kamar su dawa ko gero ko masara, amma kaga dankali, in mutum ya shuka dankali shi ma zai je ya haƙe shi.
Mm. Cirewa.
Saboda haka mu ce dai kawai a je a gyara amfanin gona zai fi sauƙi.
Mm. Mm.
Haka nan shinkafa ga ita ma ba girbi za a yi ba, yanka ake.
Na'am, ita yankawa ake yi.
Yawwa, to saboda haka to sannan kuma akwai abin da ya shafi noman rani, wanda kuma shi noma ne wanda ake yin shi lokacin ba lokacin damuna ba.
Mm.
Ma'ana lokacin da ruwan sama ya ɗauke aka dawo da amfanin gona na damina gida, to kuma akan share guraren da suke da yanayi na noman ranin, domin dole sai ya zama akwai yanayi, ko dai ya zamanto bakin kogi ne, ko ya zamanto akwai dam da aka gina, ko kuma akwai rijiyoyin da aka gina wanda irin aka haƙa irin na ban ruwan gonaki haka.
Mm. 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 Mm.
Yanzu da yawa an samu ci gaba, za ka samu mutum ɗaya a gonar shi ko mutum biyu sun je sun haƙa rijiya ya burtsatse, ba irin waccan bai burtsatse da ake a cikin gari.
Sun sa inji. Mm.
Irin 'yan ƙaramin rijiya ne na wanda zai tun da ruwa ɗin a bayan gari za ka samu wani lokaci yana kusa ba yana can ƙarƙashin ƙasa ba ne.
Mm.
Za su yi amfani da shi wajen ban ruwa.
Wanda ake haƙa rijiya kenan, a sa mata inji, a sa fetur, sai ya zama na cewa tana jawo ruwa.
Yawwa, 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 to yau ka ga shi wannan ruwa ne wanda ake amfani da, ko dai ya zamanto akwai channel, ma'ana an yi layi na ruwa wanda za a buɗe na ruwa ya shigo.
Mm. Kamar rizaba kenan.
Reservoir, yawwa, akwai reservoir ɗin guda ɗaya, to amma ita reservoir ka san ai in an samu reservoir shine gurin da ake ajiye ruwan.
Mm. Mm. Mm.
To shi ma kuma baya samun kanshi da kanshi, daga dam ne yake tahowa, sai a zo a zuba, sai a taskace shi a gurin.
Mm. Mm.
Ko kuma ruwan damuna ɗin ya zo a tare shi ya zama dai reservoir. Duk abin da za a je a tare ruwa na damuna sunan shi reservoir. To sai a buɗe shi kuma daidai abin da ake buƙata sai ya gangara ya shiga cikin gonaki.
Mm.
To shi kuma a can akwai gurin da ake kowace gona akwai inda za a an yi channel wanda ake cewa canal, sai ya zamanto a nan bubbuɗe ya shiga cikin gona ɗaya kenan.
Mm. Mm. Canal.
Wani kuma za ka ga an yi amfani da inji ne ana ban ruwa. Waƴansu sun yi amfani da wani abu da ake amfani da shi na gargajiya a da.
Mm.
Yanzu ba mu sani ba ko akwai shi, ana ce mai jigo.
Mm.
Za ka ga manoma sun je suna ɗaɗɗaura shi haka, zai iya mun same shi mu nuna wanda muke tunanin ko 'yan birni ne haka sosai, ana ɗiba ana ban ruwa da shi.
Na'am. Mm.
Wani kuma za ka samu cewa ana amfani da sprinkler ne.
Mm.
Wani na'ura ko kuma wani pipe ne wanda aka huhhuda shi, za ka ga yana watsa ruwa ɗin sama yana bawa amfani.
Mm. Mm.
In sha Allahu azim shi ma za mu zo da shi in sha Allah.
Mm. Nuna shi nan gaba. Mm.
To bayan wannan kuma akwai abin da ake cewa noma na, kaga mun faɗi akwai noman damina, akwai noman rani.
Na'am. To da yake ba mu wuce minti ɗaya ba, nan gaba za mu je hutu, so ban san ko.
To in sha Allah ba lallai sai mun tsallaka can ɗin ba saboda bai wuce minti ɗaya ba.
Mm. Mm.
Waƴannan dai su ne nau'o'in noma guda biyu da muke da su. Ɗaya noman damina, ɗaya kuma noman rani.
Mm.
Na'am, ina so in faɗi cewa a noman rani ɗin nan akwai kuma noman da ake bin wannan, ana bin ruwa ne, ana ce mishi binaso ko kuma suna kiranshi dashe.
Mm. Mm.
Za a je a yi kaftu in ruwan dam ya ja ko ruwan fadama ya ja, sai a je a yi kaftu Ko haro, sai kuma a je a yi dashen tumatir ne ko tattasai ko kabewa ko kuɓewa, sai aka ɗebo ruwa, wannan danshin da ke gurin zai riƙe shi, zai sa ya fito.
Mm. Mm.
Sannan sai in ruwa ya ƙara ja, sai a riƙa ɗebo ruwa ana zuwa ana mishi ban ruwa. Da abin ban ruwa, wasu ma da bokiti za ka ga suna yi, waƴansu da korare za ka ga suna yi, waƴansu kuma da inji za ka ga suna yi.
Na'am.
To shi wannan hakan shi ma noma ne nau'in shi daban. Ana kiran shi binaso ko kuma ana kira shi dashe a waƴansu gurare ɗin. Wanda dukkansu hanyoyi ne.
Lalle zahiri da shi mu muke ce ma wannan.
Yauwa, yauwa, to akwai irin wannan. Misali ka ɗauko irin Chadi ko irin guraren su, in ruwan dam ya ja haka, to sai a riƙa bin bayan dam ɗin ana shuka abubuwa. Bayan an yi kaftu ko an yi haro, sai ake shuka wasu. Danshin wannan gurin sai ya zamanto ya sa amfanin bai ƙone ba.
Na'am.
To sanda ya ƙara ja, ya ƙara ja, sai kuma ake ɗebo ruwa ana zuba mishi.
Na'am. Na'am, ga wata malam, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai zamana cewa kun ɗora akan ita wannan tambaya ɗin insha Allah ta'ala.
Na'am. To insha Allah, insha
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fatan za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa a hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku mai taken suna Mu Koma Gona. Muna nan dai a kan wato bayani kan nau'o'in wato gona, afuwan noma, ko mu ce kashe-kashen shi wato ainihin noma. Akramakallah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Allah. Barkanmu da dawowa.
Na'am, insha Allah za ku iya ɗorawa daga inda kuka tsaya.
Na'am malam, muna magana ne akan abin da shafi nau'o'i na noma. Mun ce akwai noman da ya shafi damina kawai wanda ya dogara da ruwan sama. Akwai kuma noman rani wanda shi muka ce noma ne wanda ake yin shi ko dai a kogi ko kuma inda dam yake ko inda aka haƙa rijiyar burtsatse haka da sauransu. Sannan kuma akwai noma na uku da muka kawo, shine dahe ko kuma binaso wanda ake bin bayan dam. Misali in ka tafi kamar area Chadi, tafkin Chadi, za ka samu ana yin masara, ana yin sauran amfanin gona su wake da sauransu. Amma me yake faruwa lokacin da ruwa ya ja bayan damuna? Ruwa yana ja, mutane suna yin kaftu, suna shuka abubuwa.
Mm.
Suna shuka, sai dai yana da hatsarin shi kamar yadda za mu yi bayanin shi nan gaba.
Mm.
Da ruwa ya dawo to kuma yakan cinye wa'yansu amfanin gona ɗin.
Mm.
To sannan kuma sai noma na huɗu, nau'in noma na huɗu shine noman bishiya.
Na'am. Mm.
Bishiya wannan mutane za su yi mamaki me yasa aka yi maganar noman bishiya.
Mm.
To gaskiya ko dai su hukumomi sun taƙaita ko kuma mutane sun ba su fahimci abin ba.
Mm.
Lallai akwai noma da ake yi domin a samar da bishiya. Domin ita bishiya ba ana samar da ita ba ne kawai domin ita bishiya ce, a'a, akwai amfanin da take da shi a cikin al'umma.
Na'am.
Zai iya yiwuwa ya zamanto an samar da an shuka bishiyoyi domin a samu katako ko domin a samu timba ko a samu icce wanda za a yi amfani da shi wajen yin abinci da yauwa, gawayi da sauransu.
Mm. Mm. Gawayi. Mm.
Sannan kuma ana yi domin ado, ana yi domin a sa iyakar gona.
Mm.
Misali za ka ga wata gonar an sa mata zogale an zagaye ta.
Mm.
Malam Shamsuddin, ina jin ban san ko gurin ku ana yin wannan abun ba.
Na'am. Eh, ana yi.
Yauwa, za ka ga an zagaye shi kaga, yauwa, duk da ba za mu kira shi ba mu ce mishi bishiya shi zogale, amma dai wani nau'i ne na kayayyakin noma wanda ake ma'ana bishiyoyi da ake shukawa.
Wasu kuma suna sa jema haka. Mm. Mm.
Misali in ka ɗauko kamar irin inda muke yanzu, za ka ga bishiyoyin gasu nan masu sai da irin ma wanda ake dasawa masu kuɗi ne.
Mm. Mm.
Saboda ana yawan dasawa domin amfanin da yake da shi da yawa. Wanda za
Na'am, wasu ma idan lokacin noman ya yi kawai su sana'a su kenan, za su dasa wannan iri ɗin wanda za a amfani da shi.
yauwa, yauwa. Na'am, amma wannan da yake muna magana ne kan ita abin da ya shafi bishiya.
Bishiya.
Yauwa, ana shuka su irin su dogon yaro ko turare ko
Dogon yaro dalbejiya kenan.
a ba shi ba, darbejiya daban. Za mu zo bayani akan su. Da yawa mutane sukan kira su darbejiya, ba sunan darbejiya daban, dogon yaro daban.
Na'am. Mm. Dogon yaro daban. To ko icen turare kenan.
Yauwa, yauwa, amma yau icen turare.
Mm.
Waƴansu sukan kira dogon yaro, waƴansu sukan kira shi turare, amma su daban yake, wancan ma darbejiya daban.
Mm, dalbejiya daban.
To shi hatta darbejiya ɗin za mu zo muyi magana.
Na'am.
Shi wancan darbejiya sishon wata bishiya ce daban wadda za mu yi bayanin ta. Wanda mutane suke kira darbejiya mafi yawanci neem, bishiyar neem wanda take cikin gari. Waƴansu su ce mata carbi, waƴansu su ce mata neem. To ba ita ba ce darbejiya a ƙa'ida na abin da ilimin botany ya bayani a kan shi.
Na'am.
Wannan duk daban daban suke. To sannan akwai noma na gaba ko kuma nau'in noma na gaba, noman abin da ya shafi kayayyakin marmari.
Mm. Na'am.
Irin abin da ya shafi irin su kashu, irin abin da ya shafi su gwanda, irin su ayaba, irin su rumman, irin su apple tufa kenan, irin su kankana, har da tumatur ma.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Aka samu cewa shi wannan noma ɗin wani noma ne wanda mutane ma suna da shi, irin su mangwaro, lemon zaƙi, lemon tsami, amma ba ma su san cewa
Tsamiya.
Tsamiya ba za ka sai dai ka sa shi a cikin wancan noman na bishiya. Amma shi abin da ya fi horticulture ba sa sa tsamiya a cikin wannan abin.
Na'am.
Tunda ita wani bishiya ne da muke kiranta natural tree. Ma'ana bishiya ne na gargajiya. Duk da cewa a ƙa'idar ilimi suna jingina ta da India. Tamarandus indica. Saboda akwai da abin da an sa mishi indica a ƙa'idar kayan na bishiya ko wannan, to abu ne wanda ya zo daga India su a nasu tunanin. To kuma mu muna da shi daman can, wataƙila su tunanin su ya tsaya a wannan gurin ne. Suna da shi a India, mu muna da shi.
Na'am.
Da haka ai su India ɗin suna safarar tsamiya zuwa ƙasashe da dama. Hatta mu nan in za mu sha tsamiya haka ta India muke sha. Ko?
Na'am.
Yawwa, to wannan shine. Wannan su ne abin da ake faɗa nau'o'in noma guda huɗu.
Na'am.
Wanda ake da damuna, noman damuna, noman rani, noman da ya shafi binaso da kuma ko in ce guda biyar, da kuma noman abin da ya shafi bishiya domin samar da icce ko gawayi ko dai wani abu makamancin wannan, sannan kuma da noman kayan marmari wanda ya shafi irin su gwanda, mangwaro, lemon zaƙi, lemon tsami, kankana da dai sauransu.
Na'am.
Malam Shamsuddin.
Na'am, akramakallah, muna godiya sosai da wannan bayani naku mai albarka.
Na'am. Na'am.
Na'am, wannan dangane da abin da ya shafi nau'o'in noma kenan. Tambayar mu ta gaba, tun da kun yi mana bayanin wato nau'o'in shi noma ɗin, daga ciki akwai noman damina da kuka kawo, ko kuma in ce damuna a ta'abirin mu.
Na'am. Na'am.
E, to shi ita a damuna wane irin wato ainihin abin gona ne ake nomawa a ita damina, wato noman damuna kenan, ya yake a taƙaice?
Na'am. To noman damina wani noma ne wanda aksarin mutane sun san ya shafi abubuwa ne wanda suke sanannu. Kawai za mu kawo shi ne domin bahasi.
Mm.
Ko kuma wanda zai fara noma kada ya je tunanin cewa abin da ake noma a rani zai kai shi cikin damina.
Mm.
Misali ka ɗauki alkama ka ce za ka shuka da damina.
Mm.
Ka ga ba zai yiwu ba.
Na'am.
Kusan zan iya ce maka babu inda ake shuka alkama da damina. Ita ba ta buƙatar ruwan sama, tana buƙatar sanyi ne da kuma a mata ban ruwa haka da sauransu.
Mm. Mm.
To amma duk da haka za mu kawo abubuwan da ake yi cikin damina, irin abin da ya shafi irin su masara.
Mm.
Kaga masara ana noma ta a cikin damina.
Mm.
Duk da cewa ana noma ta a rani, to amma yanzu mun keɓanta da damina.
A rani, eh. Eh.
Irin su masara, gero.
Mm. Mm.
Shi ma gero ɗin akwai inda suka fara noma shi da rani. Mu a ɗabi'a misali abin da ya shafi 'yan ƙasashenmu za mu ga cewa ana noma gero ne da damina.
To, to. Mm. Mm.
To amma yauwa, yauwa.
Saboda ruwan sama ya zo yana kakkaɓe wannan abin gan nashi, sai zamana cewa ya yi ƙwaya.
To a wannan duk ba dalili ba ne ba.
Mm.
Saboda shi wannan dama wani abu ne wanda yake na pollination yana samuwa kuma zai iya kaɗewa.
Mm. Mm.
Ko bai tafi ba za a yi zai ƙwaya. Tunda in ka dubi misali maiwa wadda ita take zuwa bayan ruwan sama ya ɗauke, za a shuka ta har suke zuwa da dawa.
To, to. Mm. Dawa ma haka nan.
Yauwa, to amma ga sai bayan ruwan sama kaga kenan ba sai an wanke ba ne su.
Lalle kuma suna yi.
Yauwa, shi wannan ɗin misali da akwai wata mujallar noma da ake yi a jihar Katsina.
Mm. Na'am.
To wata 6 ko 7 na karanta wani muƙala.
Mm.
Akwai Burkina Faso nan ƙasan da take tsakanin Nijar ko iyaka da Nijar da Ghana da kuma wani ɓangare na Mali.
Mm. Mm.
To sun samar da wani yanayi na fara noman gero da rani.
To, to.
Kuma geron ya yi sosai.
Mm.
Na ga hotunan shi kuma na ga bayanin shi abin da wannan masanin noman ya yi.
Mm.
Noman ya yi. Kenan zai iya yiwuwa tunda maƙotanmu sun yi, mu ma mu bunƙasa shi ya zama nan gaba irin su Nijar, Najeriya ɗin da sauran ƙasashen da ake noma gero, zai iya yiwuwa inda dama a yi shi da lokacin rani.
Na'am.
Ba dole ba ne sai an shi da damina.
Mm.
Na'am. Sannan kuma akwai dawa, noman dawa, noman shinkafa. Akwai maiwa ɗin irin su farin wake, irin riɗi.
Mm. Mm.
Akwai kuma noman guna. Ban san ba ko kun san yadda ake noman guna ko?
Mm. Zahiri ba ma noma guna zahiri.
Akwai gunan shanu. Yauwa, akwai gunan shanu wanda can za ka ga wajajen Yobe, Maiduguri haka, wajajen Jigawa ana noma ta kuma ana fidda man guna ɗin yana da amfani, sannan kuma abin da aka fitar ɗin shi kuma na bayan an fidda man, to shi kuma ana ba dabbobi suna ci, kuma yana tsada sosai, abincin dabbobi ne kuma mai ƙara musu lafiya.
Mm. Mm.
Shi ma in sha Allah za mu bayani daidai misali kamar barkono ma kaga shi ma da damina ake noma shi.
Mm.
Irin su akwai jan wake, ka san akwai farin wake, shi wanda muke ci wannan wake ɗin akwai fari, akwai wake, akwai ja.
Mm. Akwai ja.
Waƴansu sukan ce mishi eloka.
Mm.
Misali a kudancin Najeriya ya fi za a noma shi a irin gabashin Najeriya ko wajen Yobe, Maiduguri, amma mafi yawanci an fi kai shi kudu.
Mm. Mm.
Idan ka je irin su Ibadan, Lagos, farashin shi ma daban ne. Za ga in an dafa shi an haɗa shi da doya ko an yana da zaƙi sosai.
Mai zaƙi haka, yana da zaƙi.
Ha, yana da zaƙi sosai.
Ya ma fi tsada ai.
A ya fi tsada.
Eh, ya fi tsada.
Ana ce mishi elo kasu a can suna ce mishi. Sannan akwai waken soya, shi ma lokacin damina ake yin shi. Sannan akwai dankali namu na Hausa da irin kasa-kasan shi ma akwai kala kala, ana yin shi da damina. Sannan akwai makani ko mu ce gwaza ko, to shi ma ana yin shi da Mankani, to muna ce mishi makani, to ana yin shi da damina.
Muna cewa mankani. Na. Sokotawa kuma ana cewa gwaza a Sokoto.
Yauwa, shi yasa na kawo ko makani ɗin ko gwaza, duk mai sauraron mu dai zai iya fahimtar me ake nufi.
Me ake cewa, eh.
Na'am, wannan shine. Sannan akwai doya ita ma.
Mm.
Kaga ita ma doya ana yin ta da damina.
Mm.
Akwai irin su yalo.
Mm. Akwai rake ko?
Yauwa, yalo, rake ai abin noman rani ne.
Mm. Ok, a rani
Shi da yake yana yin shekara, zai iya yiwuwa ya haɗa rani da damina ne.
da damuna duka.
Yauwa, akwai irin su yalo.
Mm.
Kaga yalo ba sai lokacin rani ba ana yin shi, gonar yalo kuma ga an wannan akwai yalon bello, akwai irin wannan yalon fari, duk ana yin su haka.
Mm. Mm. Maybe da karas kenan.
Akwai yauwa tata. A karas ai shi abin damina rani ne.
Rani ne shi ma.
Yauwa, akwai tumatir, ana yin tumatir da damina shi ma.
Mm.
Ana yin tattasai da damina, ana yin albasa, ana yin kabewa, kuɓewa, ana yin gyaɗa, ana yin gujiya.
Mm. Mm.
Ban sani da kuke kiran gujiya ba. Waƴansu sukan kira gyaɗan ma sukan ce mata gujiya.
To mu, eh,
To amma ana ce akwai gujiya, waƴansu suka ce mata ƙurisa, waƴansu Musa yauwa to ya bambara nawa dai da turanci haka.
mu ƙwara-ƙwara muke ce mata gujiya da ƙwara-ƙwara.
Sannan ana yin auduga haka, shi ma duk abin da ya shafi noman damina ne.
Eh.
Ana yin citta, citta ita ma kaga ana noma ta da damina ne.
Eh.
Sannan ana noma aya. Akwai guraren da suke noma aya a cikin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar.
Mm. Mm. Mm.
Suna noma kuma ana samun alheri mai yawa.
Mu wajajen Jibiya kenan.
Yauwa, Jibiya, Kano ma akwai inda ake noma aya.
Mm.
Akwai ɓangaren Gabasawa Local Government ne, wajen garin Zakirai haka da sauran suna noma aya.
Mm.
Sannan in ka tafi Nijar akwai irin su wajen Maraɗi haka.
Mm.
Na san ana noma aya. Zai iya akwai wasu guraren, wannan dai na kawo misali ne kawai, ba wai ya taƙaita da cewa nan kawai ake noman aya ba.
Mm. Ake noman aya ba.
Yauwa, to wannan su ne abubuwan da muka ɗan tsakuro wanda ake nomawa da damina.
Na'am.
Ya abin da idonmu ya kai kai.
Na'am. To akramakallah, muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Wannan dangane da abin da ya shafi wato abubuwan da ake nomawa a wato damuna kenan.
Na'am.
To sai tambayar mu ta gaba shine me ake nomawa shi kuma a rani, tunda an faɗi abubuwan da ake nomawa a damuna ko damina?
Na'am. To wannan dai kamar yadda muka faɗa, shi ma akwai abubuwan da suka zamanto sun haɗu, ana yin su da damina kuma ana yin su da rani.
Mm.
Misali kamar shinkafa.
Na'am.
Kaga shinkafa akwai guraren da suke noma ta da damina kuma da rani ma a shuka. Saboda gurin an gyara shi domin haka. Na'am, an gyara shi ne domin noman rani. To zai iya ɗauka a yi noman damina kuma a yi noman rani a gurin. Sannan akwai masara, ana yin masara ta rani kuma ana samun alkhairi ba kaɗan ba a noman masara kuma yana taimakawa.
Mm. Zahiri wani lokaci ma tana fin ta damuna samun kuɗi haka.
Yau, yauwa, kuma ana samun kuɗi.
Mm.
Yauwa, ana samun kuɗi. Na farko dai za ka ga akwai masu gasa ta, masu siya su je su gasa musamman da rani ɗin.
Mm.
Sannan akwai masu barinta ta bushe kuma ana siyan ta da tsada a daidai lokacin da damina ta shigo, ta damina ta ƙare, wannan kuma tana shigowa sai ga tana yin daraja a lokacin.
Ta damuna. Mm.
Sannan kuma wanda ya noma ta zai zamanto ya shirya wa aikin rani. Mafi yawanci masu noman rani ne suke yin ta a wannan lokacin tun daman cikin maganar noman rani.
Mm.
Sannan sai shi gero ɗin kamar da na kawo wancan na Burkina Faso.
Na'am.
Banda nan ɗin ban karanta inda ake noman gero da rani ba, sai dai nan ko da a Indiya da sauran gurare za ka ga damina suke noman gero.
Mm. Mm.
Sannan akwai alkama, noman alkama shi ma noman rani ne ba noman damina ba.
Na'am. Mm.
Ana yin tattasai da rani kamar yadda muka san ana yi da damina. Ana yin tumatur, ana yin albasa, ana yin yalo da kabewa da kuɓewa da karas, irin su kokumba, duk ana yin su da rani ne mafi yawanci.
Mm. Mm.
Sannan akwai attarugu, shi ma ba mu kawo shi cikin na damina ba amma ana yin shi.
Mm.
Akwai wani tattasai ma da ake yin shi yanzu sabo, wani shamfo ɗan Indiya ne dai haka dai mutane suke faɗa, ban san sunan shi ba sosai.
Mm. Zahiri mu ma shambo suke cewa wurin zafi ko?
Yauwa, za ka gan shi shambo, yauwa, shi ya fi tattasan mu yaji, yauwa, kuma bai kai attaruhu ba amma yana da ƙanshi.
Mm.
To shi ma ana yin shi da damina, ana yin shi da rani. Sannan akwai alayyahu. Kaga alayyahu shi ma da damina ana yin shi, da rani ma ana yin shi.
Eh, akwai alayyaho.
A can ba mu kawo shi.
Na'am.
Akwai irin su yakuwa, shi ma duk ana yin su da lokacin damina da lokacin rani.
Mm.
To waɗannan dai su ne dai a taƙaice abubuwan.
Akwai goro ina ga ko?
Ya na?
Ana yin goro shi ma kenan?
Wanne ne koro?
Goro kuna ce mai kuɓewa zahiri.
Eh, to ai shine kuɓewa ɗin nake faɗa muku, kuɓewa mu muke kiran shi, kuma shine na ko mu ce akro.
Eh. Na'am. Eh.
Okro shine turanci da turanci.
Turanci kenan. Eh.
Yauwa, amma dai mukan ce kuɓewa ko.
Mm.
Kuma normal kusan haka dai muke faɗa shi da yanda ake ma'ana ake faɗa ta kenan, kuɓewa ɗin kenan. To akwai abubuwa da dama wanda za ga ana noma su rani da damuna kuma ana samun alkhairi da yawa a cikin. Saboda haka shi manomi shine zai duba ya ga me ya kamata ya noma wanda ya dace da tattalin arzikin shi.
Haka.
Misali in alayyahu za ka iya nomawa, to mutane suna buƙatar shi kuma ana samun kuɗi da shi, to sai ka noma shi.
Haka.
In kuma a'a za ka yi tumatir ne shi ka sa shi akan dokin kwami ɗinka a riƙa yanka ana fidda shi daga lokaci zuwa lokaci ana samun ɗan abin kashewa, to shi ma wani abu ne wanda yake abin kyau.
Na'am. Na'am.
Da damuna ma kuma ana yin shi kuma ana samun alkhairi, don za ka samu wani lokacin ba a samun shi ma a kasuwa irin na ƙauyuka.
Na'am.
Irin cikin gari ne zai zama to kullum ana samun shi haka. To amma dai in mutum ya yi shi kuma zai zama ya samu alkhairi.
Na'am.
Yanzu kamar tafarnuwa ita ma ka ga abin da ake noma ne da rani, da damuna ba a yin tafarnuwa. Ko a nan na ga ba sa yin noman tafarnuwa da rani, inda ma nan na san sun fi mu noman tafarnuwa, amma ba sa yin shi da damuna. Lokacin rani suka fi noman tafarnuwa. Haka ni ma a gida dai ɗan abin da na sani na noman tafarnuwa da guraren da ake yin su lokacin rani ne ake yin su. Ban sani ba ko gurin su malam ana yin da damuna.
Ba ni da itila'i kamili akan, amma zahiri kamar mu yankin mu dai ba a cika ma noma ita tafarnuwa ɗin ba.
Yawwa, yawwa, yawwa. Ehen, to mu ana nomawa ɗin gaskiya amma da rani ne.
Kamar irin ɓangaren Sokoto haka ɗin nan an fi noma abin da ya shafi albasa da irin ita wannan tafarnuwa ɗin.
Na'am. Yawwa. Albasa. Na'am, tash. Ehen.
Jehi jehi ne dai haka galibi.
Na'am, to wannan shine dai abubuwan da akan ɗan noma a wannan lokaci ɗin kenan, Malam Shamsuddin.
Na'am, gafarta malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka.
Na'am. Na'am.
Sai tambayar mu ta gaba bayan bayani akan shi kashe-kashen noma ɗin da kuma nau'o'in noma.
Na'am. Na'am.
To ita wato abin da ya shafi shi noman damina ɗin, yaya ake yin noman damina idan ta'abirin ya inganta, afwan?
To, Malam Shamsuddin, a nan gurin za mu ce wani abu ne wanda wannan kawai mai saurare zai ji kawai mun kawo wani abu ne wanda kowa ya san shi. To amma muna da maganganu ne a ciki da muke so mu yi, mu ƙara wa shi mai saurare haske kuma ya tsaya ya nazari a kai.
Haske.
Ba mu ce mishi abin da muka faɗa dole sai ya aikata shi ba.
Ya karɓa ba.
Amma wala Allah in ya bi wannan shawarwari ɗin ko kuma ya nemi ƙarin shawarwari, ya nazari zai ga watakila ya ɗauki waɗansu daga ciki ko ba duka ba. Noman damina noma ne da ake yin shi lokacin da ruwan sama ya sauka.
Na'am.
In ruwan sama bai sauka ba, ba zai yiwu a yi noman damina ba. To amma a nan akwai wata nukuda da nake so in yi magana a kan shi kafin ma mu shiga noman damina.
Na'am. Wato wani bayani mai muhimmanci.
Ko in ce a cikin noman damina wani bayani bai fi layi ɗaya ko biyu ba watakila.
Na'am.
Shine ya kamata mutanenmu mu dawo daga rakiyar sanya ko kuma sanya tunaninmu a cikin mu daskarar da tunaninmu a guri ɗaya.
Mm. Mm.
Me nake nufi haka? Masu saurare su yi haƙuri, kada wani ya ce a to yana ya zai mana wannan magana shekara da shekaru muna yin abu kaza. A'a, ba haka ba ne.
Mm.
Kamar za mu iya cewa sauke kayanka ne, wannan gyara kayanka bai daidai da sauke mu raba ba.
Bai da ba. Na'am, sauke mu raba ba.
Yauwa, idan mutum ya ji ya yi mishi watakila zai amfana da shi, in kuma mutum ya ji bai yi ba to ya mana uzuri.
Na'am.
Akasari malam mukan yi noma, to amma ba ma tsara abubuwanmu. Idan ka kawo mutanenmu cewa su yi tsari, sai su ɗauka cewa wannan wani ɗabi'a ne na bature. Bayan kuma shi tsari wani abu ne wanda musulunci ya koyar da shi.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yadda ake yin abubuwa a tsare.
Mm.
In ne kaza sai kaza. Duk sanda Allah ta'ala zai magana akasari ko ma in ce duka, amma kar in ce duka ya zama tana tsananta. Za ka ce na halicci sama da ƙasa.
Mm.
Ba za ka ji an yi akasi ba.
Mm.
Ban sani ba ko akwai gurare ɗan a cikin Alkur'ani tunda ban haddace Alkur'ani gaba ɗaya ba.
Na'am.
To amma dai Allah ta'ala yakan irin wannan ibara ɗin na yi kaza ma'ana wanda ya rabbis samawati wal ard.
Mm.
Ko haka za ka ga ana ta maka.
Mm.
To kowane abu akwai tsari. Wannan na kawo shi ne a matsayin misali.
Mm.
Shi kanshi aikin gona wani abu ne wanda yake buƙatar tsari.
Mm.
Imam Ali alaihi salam yana faɗa wa 'ya'yan shi da 'yan da sanda zai yi shahada ko sanda zai bar duniya, yana ce musu ku ji tsoron Allah.
Mm. Mm.
Daga cikin nasiyan da ya musu, ku ji tsoron Allah sannan ku yi tsari a cikin al'amuranku. Duk al'amarin da baka yi tsari ba to za ka samu nawaƙis, za ka samu kurakurai da tawaya a cikin shi.
Tawaya. Mm.
Kaga kenan wannan ya haɗa hada noma, domin ba istisna'i ba an ce ban da noma.
Mm. Mm.
Har da noma mutum ya yi tsari, ya kalli kamar yadda a baya mun yi magana. Shin me zan iya nomawa? Nawa gare ni? Me ba zan iya yi ba? Zan iya yin noman dawa ne kawai da wannan kuɗin? Ko ko a'a noman masara zan iya yi saboda zan ina da taki buhu kaza?
Mm.
Ko ko a'a zan iya noman shinkafa?
Na'am.
Ko zan iya noman aya ne? Ka kalli abin da kake da shi, ka kalli gonar da kake da shi, sannan ka san abin da za ka shuka.
Mm.
Kuma sannan na biyu ha'ilau, dole ne mutum ya zama in dai yana so ya samu abin da yake so mai kyau, ya kalli ƙasar da zai noma, kamar yadda muka yi magana a wani zama da cewa shin wannan ƙasar me take buƙata a noma.
Baya. Mm. Me ya dace da ita cikin nau'o'in abin shukawa.
Kar ka je yau mi dace da ita, kar ka je ka ɗauki yawwa, kar ka je ka ɗauki abin da ba shi ba ne yake dace da gurin ka sa shi kuma ya zamanto an samu akasi. Misali a wannan shekara ɗin an samu ƙarancin ruwan sama a wasu gurare saboda dalilai ko na ɗabi'a, canjin yanayi ko kuma rashin shuka da wuri ko dai wasu abubuwa makamancin wannan.
Mm. Mm. Canjin yanayin tun da ko ba komi a sauran ƙasashen duniya za ka ga cewa zafin da aka yi bana, na'am, ruwa ya yi ƙaranci sosai, sanyi ma ya yi ƙaranci da sauransu.
Yawwa, duk ai Malam Shamsuddin komai akwai shi. Yawwa, yawwa, komai akwai shi. Wannan abin shi yasa na kawo maganar noman bishiya a wannan maudu'in.
Mm.
Me yasa wasu ba su fahimta ba?
Mm.
Yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen samun damuna mai albarka.
Mm.
Saboda su bishiyoyin da muke tare da su a su suke fitar da iskan da take gyara yanayi.
Mm.
Kuma sannan ta zuƙe wannan carbon dioxide wanda masana'antu da motoci da mashina suke fitarwa da kuma mutane da dabbobi.
Mm. Da mutane. Mm.
Kaga kenan akwai buƙatar zamanto an samar da su da yawa a cikin al'umma.
Mm.
Za mu zo sai mun zo kan gabar ɗin.
Wato hatta ma yanayi ma yana taimakawa wajen lahiyan mutane da sauransu.
Yawa, a yana ce to ai yanzu kaga misali Malam Shamsuddin, yanzu wannan ƙarancin ruwan da aka samu.
Mm.
Jiya nake karantawa sai na ga a wani guri a wajen area Bauchi ko Toro Local Government ne, ana ba da labarin wani ya je ya dawo yana ta kuka.
Wannan a Najeriya kenan.
Yau a Najeriya ya je yana kuka saboda ya je ya kalli gonan shi an ɗauke ruwa wajen kwana 40 ko da ɗaya ne, kuma ya san ya yi asara ya ga kuɗin da ya zuba.
Mm.
To a nan gurin misali na farko akwai abubuwa. Allah subhanahu ta'ala bai halicci komai kara zuba ba. Kowane akwai sababin shi.
Mm.
An gina duniya ne akan sababi da kuma musababat. Kowane abu akwai dalilin shi da in faɗe shi da Hausa. Abu kaza zai faru ne in abu kaza ya samu. Abu kaza zai samu ne in abu kaza ya samu.
No.
Misali, hasken wutar lantarki zai samu ne idan an samar da injin da zai yi taulidin shi daga me?
Ruwa.
Daga ruwa ko daga hasken rana ko daga coal ko wani abu makamancin wannan.
Mm. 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 Ko uranium misali harkar nukiliya.
Yawa, ko uranium.
Mm.
Yawa, in bai samu ba zai ba.
Mm.
Haka kawai ba za ka zo ka samu haske ba na lantarki ba tare da waya ta zo gurin ta jona shi ba.
Mm.
Ba zai yiwu haka ba. Sai dai in akwai wata kimiyya da aka yi amfani da ita wadda take to shi ma ɗin kaga wannan kimiyya da aka yi amfani da shi shine sanadin da ya samar da wannan abun.
Mm.
Saboda haka mutane ya kamata mu kalli yanayi da ci gaban da aka samu. Abin da nake son faɗa, ina fatan masu kallon mu za su fahimce ni. Shin tunda Allah ta'ala ya sa zamani ya ci gaba, kuma yanzu akwai masana ilimi na ɓangarori da dama, kuma shi ilimin nan ba ƙarya ba ne, koyon shi ake yi. Za a iya ce maka ana hasashen yau za a yi ruwan sama, ana hasashen yau za a yi rana, ana hasashen yau za a yi kaza. Wani gurin ma za a ce maka za a yi girgizar ƙasa a guri kaza nan da kwana kaza. To tunda akwai wannan ilimin ko mun fahimci cewa akwai shi, to shi wannan akan ba gaibi ba ne, ilimi ne Allah ne ya sanar da kuma a sanar da yawa Allah ya sanar da mutane ta hanyar bincike suka gano, ba wai an shiga gonar Allah ba ta'ala ba ne.
Kuma wannan ba gaibi ba ne, ilimi ne ake karantawa. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi Allah ne ba ya Allah ne ya sanar da mutane wannan abin.
A Allah ne ya sanar da bayinsa ilimin saboda kada wani ya ɗauka cewa magana ce ta gaibi.
Yawwa, Allah ne ya sanar da su. A to in ka ɗauko ma misali,
Akwai wanda in ana magana an ka fara waɗannan maganganun sai su ce to wannan gaibi ne, kuma lalle ba gaibi ba ne, ilimi ne.
yawwa, yanzu misali kamar labarin Annabi Sulaiman alaihi salam da ake faɗa, huda huda ya je ya nuna ya samar da ruwa a wani guri, ko kuma ya nuna gurin da aka samu ruwa.
Mm.
Ya aka yi? Shi yana da ilimi ne, Allah ya kimsa mai ilimin da in an ga alama a guri kaza an yi abu kaza za a samu ruwa. Kuma yanzu akwai wannan ilmumukan da yawa masu haƙa rijiyoyinmu da to haka nan ruwan sama.
Na'am. Na'am, akramakallah, afuwan ban katse hanzarinku ba.
Na,
Wala Allah wani misali da zai fi bayyana ga mutum kaman abin da ya shafi waɗanda suka san yanayi na haihuwa.
na,
Za ka ga cewa a da kamun a samu ci gaba na aune-aunen zamani wanda ka nuna cewa ɗa namiji ne ko mace ne.
ko mace ne gaskiya
A da matan da suke karɓan haihuwa suna iya gane cewa wannan macen cikin da yake cikin cikinta namiji ne ko mace ta hanyar ɗabi'unta, wala Allah ko yawan amai, kila a ce gashi mace in mace ce gashi yana tada zuciya da irin abubuwan da suka yi kama da wannan.
ana iya gane ɗabi'unta. Na, na, na.
To wannan zaka ce misali mutum gaibi suka sani misali, ko kuwa a wani ilimi ne suke da shi na tajriba.
Kawai ƙwarewa ce da tajarruba. Yauwa, tajarruba ce yau da kullum, experience yau da kullum.
Yawwa, yawwa.
To shi wannan ilimi misali abin da shafi ruwan sama, magana da nake so in yi magana shine me zai hana mutane su riƙa la'akari da Allah subhanahu wa ta'ala shine mai komai Mai kowa, shine mai kaddara komai.
Mm,
Komai zai iya canjawa. Duk inda mutum ya hasashe, to zai iya yiwuwa Allah ta'ala ya canja wannan al'amuran, iko a hannun shi yake. To amma ya sanya abubuwa akan dokoki na ɗabi'a. Me zai hana mutane kafin su yi shuka su san lokacin da za su yi shuka? Sannan idan an ce wannan shekarar misali akwai ƙarancin ruwan sama, masana sun faɗi wannan abin, to me zai hana ba za a samu iri ba wanda yake da wuri a shuka shi, mu ƙyale irin da muka saba da shi?
Wanda yake daɗewa.
Yawwa. Sannan me zai hana misali in ma wannan ɗin sai mu canja amfanin gonar da za mu shuka? Misali zan shuka dawa, sai aka ce mun misali yanzu akwai yiwuwar cewa za a samu fari a ƙasa a ɓangare kaza. To sai amfani da wannan damar sai in shuka wani abu wanda ba wannan saba shuka ba. Wala Allah idan na girbe shi zan iya sai da shi in je in sayo abin da zan ci a gidana in hidimomi na, kaga ban yi asarar. Saɓanin a ce ka zo ka yi shuka a bisa babu wannan tunani ɗin, amfanin ya zo kuma rashin ruwa ya ƙonar da shi ko bai kai ba, kaga an yi asara. Ba a ci riban komai ba, sai ɓata lokaci da sauransu. To da za a daure.
Mutum zai zo yana ganin laihin Allah subhanahu wa ta'ala in ta'abiri ya inganta.
Yawwa, yawwa. To da mutane sai ko kuma su ce maka Allah ne, Allah ne ya kaddara, wanda shi kuma kaddara Allah idan mun tashi misali a koya wani ahlul ba haka ba ne.
Alhali na'am. Na'am.
Komai Allah ta'ala ya sa shi akan ka'idoji. Na'am, kaddara Allah akwai ta kuma tana nan inda take. Amma irin waɗannan abubuwa ɗin akwai buƙatar ya zamanto mun kiyaye su. Idan ka kiyaye wannan abun, ka san lokacin ruwan sama, yawa, na'am, ka san lokacin, na'am, ka san lokacin ruwan sama, bayan lokacin ruwan sama ɗin ka yi amfani da iri mai yi da wuri, sai kuma wani kaddara ya faru.
Da yake bai wuce mana minti 2 ba haka nan gaba za mu je hutu. Ko afuwan za mu kammala program ɗin maso in kuna da.
To wannan kaga baka da abin da za ka iya yi.
Na'am.
Duk abin da za ka yi, ka yi shi, ka kyautata shi, kawai an samu matsala ne wanda ake kira natural, wanda za mu zo magana akan su nan gaba. To irin waɗannan abubuwan ya kamata mu yi la'akari da su. Wane iri za mu shuka? Me za mu shuka? A kan wace ƙasa za mu shuka? Yaushe za mu yi shuka? Duk wannan abin yana da kyau manomi ya san su ko da damuna ta faɗi yawa kafin ya shiga harkar noma.
Kahin ya shiga harkar noma.
Idan ya haka, insha Allah za a samu sauƙin asara. Ban ce ba in kai wai ba za ka samu asara ba. Ɗabi'a ne na rayuwa samu da rasawa. Amma ba zai yi ba misali in an yi shi insha Allah za a samu sauƙin abubuwa. Wannan shi ne.
Na'am.
Na'am.
Kamar mutum ba zai ce misali idan ya ga gidan shi ya kama da wuta ba misali ya bar sauran gidan gabaki ɗaya ya ƙone ba.
Na'am. Ba zai yiwu ba.
In akwai hanyar da zai bi ya ci gaba da kashe wutan nan kamun ta kama ɓangaren gidan shi, abin da ya kamata ya kenan.
Ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu, na'am, abin da ya kamata ya kenan.
Ba zai ce yanzu Allah ya ƙaddara ba bari in bari duka gidana ya ƙone ba gabaki ɗaya ba.
Bari in ƙyale shi kawai sai ya cinye. Na'am.
To akarmakalla ko da a kalma ɗaya ko biyu lokacin mu ya ƙure sosai, ban san wane kira za ku yi ma, tunda duk sanda muke magana dole mu yi magana kan mahukunta, mu yi magana kan al'umma, saboda ba komai ba ne gwamnati illa al'umma da masu tafiyar da ita.
Sannan na'am. Na'am. Na'am.
To shi yasa ko shi muke magana, wani kira za ku yi a gurguje dangane da mahukunta akan su waɗannan matsaloli, wato su ba da ilimi ga manoma da wayan musu da kai domin su kauce ma waɗannan hasarori?
Na'am.
Afwan.
To gaskiya kam wannan wani abu ne wanda yake muhimmi. Hukumomi ya kamata su ƙara ƙaimi. Na san akwai wannan tsarin na ilani, ma'ana ana sanarwa cewa za a yi ruwan sama a gidajen rediyo ko to, amma ko hukuma ta faɗa sau ɗaya a shekara ko abu ba haka ya kamata ba. Jaridu da gidajen rediyo ya kamata su riƙa faɗa kowane jiha. Misali a samar da wannan hukuma ɗin mai magana akan hasashe, kuma su yi magana ɗin da gaske cewa akwai yiwuwar za a sa su riƙa maimaitawa, su riƙa maimaitawa tun mutane ba sa karɓa za su zamanto sun zo sun fahimta sun karɓa.
Na'am.
A wayar da kan mutane, manoma, ana ta ilani, ana ta bayyanawa haka, kuma a samar da malaman gona isassu su shiga cikin al'umma, to wannan zai taimaka wajen warware wannan matsalolin insha Allah.
Na'am. Na'am. Su wayar da kan al'umma. Na'am, gafarta malam, muna godiya. Kamar yadda zaka ga wasu ƙasashe kullum suna nuna yanayi misali na kowane gari ma abin da zai faru na ruwan sama ko iska ko abin da ya kama da wannan.
Yawwa. Na'am, haka ne.
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, muna godiya sosai. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau na Mu Koma Gona. Muna fatan za ku tare mu a zama na gaba domin jin ci gaban wannan shiri naku bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.